إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فيقول المؤلف رحمه الله سبحانه وتعالى: كتاب الرضاع، littafin reno, shayarwa. An ce abin gyaran naku bai ba, ba a ji. Me yasa? Waje ba a ji. Wa qabla an nabda bi kitabin rada, la budda an nunabbiha ila masaila la'allaha tufidu at-talaba in kanu jaddina fi talabihim lil ilm. Mun gama kitabun nikahi wat talaq. Dangane da Muwatta, ai kun ga mas'alar yadda ta tafi. Kitabut talaq yaya suke, yaya yake, aka ce duk matsalolin da yawan su ijtihadiyat ne. Wane ne ya lakhasa kitabun nikahi ko kitabut talaq? Babu. To ba yadda za a yi a samu ai karatu kuma kenan. Ba yadda za a yi ai karatu. In ka tashi makaranta ka je gida, kan gari ya waye sai ka lakhasa abubuwan da ka ɗauka makaranta. Tukun shi ne abubuwa za su zauna. An fahimta? An ga wannan exercise book. Bara ka gani. Ka gani 1973. قال الشيخ حماد الأنصاري, muna karatu Tirmizi, in aka tashi ka je gida kafin ka ci tuwo ka kwanta sai ka rubuta abin da ka jiyo cikin darasi, ka gan shi. 1973 kenan. قال الشيخ حماد الأنصاري فائدة duk 1973 wa'annan. Fa'ida usuliyya, wannan matsala usuliyya, wannan matsala cikin mantik, duk littafin da baka da shi ka karanta shi ka zo ka lakasa ka rubuta ka ajiye. 1973 zuwa yanzu shekaru nawa kenan? Shekara 40? Shekaru 44. Wannan exercise book kenan. Lokacin ka gama sakandare. In aka cire 44 cikin shekaru ka sai sauran nawa? Sai a bi ka bashi. Anwa'un nusuk. To an gama da wa'annan, za a zo kuma Sheikh Abubakar Jabir Jazairi, shi kuma kullum yana tafsiri bayan magariba, shi mun zauna ko muna da jarrabawa gobe bayan magariba na sadaukar da shi ne sai in ji karatu wajen malamai a cikin harami. Qala Sayyid Qutb, da na karanta wannan cikin Zilalul Qur'an, sai da naje na rubuta wannan, naje na samu Sheikh Muhammad Al-Amin Shingiti, Allah ji kanshi, har gida na ce mishi ga abin da Sheikh Sayyid Qutb ya faɗa. Yace laysa fi an-nass ma yuhattimu an takuna an-nafsu hiya Adam. Wai ba nassin baya nuna cewa daga jikin Adam aka fitar da Hawwa. Haka Zilalul Qur'an na farko haka yake. Daga baya da kanin shi zo Muhammad Kutub, aka zo aka gaishe suka cire wannan matsala, amma nuska kadima akwai wannan magana a ciki na ɗauko ta. Sun yi gyara kenan. To adabul lugha. To akwai inda Sheikh at-ta'wil, qa'ida usuliyya, akwai inda Sheikh al-Jazair ya ba mu bayani cewa Alqur'ani ana karanta shi ne dan abu uku so uku. Ya kawo duk bayanai. Da na je gida na ce sai na rubuta abin da ya ka je gida sai ka lakasa da ƙwaƙwalwa ake ɗauka. Bayan da za ka yi karatu ilimi fa da kiwuya. Taruma al'izza thumma tanamu layla. Za su haɗu? Sai ce abu uku ake a karatun Alkur'ani, ya kawo su duk da hujjoji da na je gida na rubuta su duka, sai na yi taliki. Na ce akwai na huɗu, watakila malam ya manta ne. Na huɗu, ana karanta Alkur'ani don ruqiya. Ba haka ba ne ba? To ka gani istidrak kenan. In ka je ka nuna mishi baya shi baya damuwa. Ba jima ba wani nan daga inda ba daraktan da ya je umra ya same shi, ya ce a cikin littafin ka Aqidatul Mu'min ka ce kaza kaza kaza, ya karanta mishi, ya ce da za a sake buga littafin zai canza. Ai babu ruwansu, ba abin da ya musu zafi, ba sa bukatan komai wajenka. Tambihu in sai yaddar Allah. Wa shawirhum fil amri, kalimatul hikma, mas'aloli masu wahala in ka bar waje, in ka zo ƙasashen ku da wahala ka samu inda za ka samu wa'annan magana. Ka gani haka tun daga 1973 aka zo 74, 75, 76, haka za gani kowanne ne komai da tarihin shi. To da haka ake karatu. Ba mun gama kitabun nikah ba da kitabun talak ba, sai ka zauna kwakwalwarka mun karanta ka, balle ga littafi hannunka, ga matsalolin da suka zo cikin talak, talaki sun kasu kashi nawa, ga matsalolin da suka zo ijtihadiyat, ga yadda aka ta bugawa kan saki uku, ga yadda aka ta bugawa sun saki da rubutu, ga yadda aka ta bugawa bishart in kin fita auren ki ya mutu, in kin shiga, duk ba an tattauna wa'annan ba. In ka bar cikin kwakwalwarka kwana biyu sai ka neme su ka rasa, in ka rubuta fa suna nan, duk sa'an da ka tashi buƙata zai ka je. Da muka fara Muwatta sai da nace ko duk mai so ya rinka kawo exercise book da biro yana rubuta matsaloli masu wayannan matsaloli da muka karanta cikin Muwatta fa da wahala ka same su wani wuri haka fa, da wahala. Duk fikihun Maliki, duk fikihun Maliki cikin Muwatta yake, shine farkon littafi. Duk sauran littattafai su Mudawwana su wane da wane duk bayan Muwatta su. Shi yasa aka ce sai ka ɗauki su ma ai Muwatta ai su ina mana Mudawwana, ina mana tadwin Mudawwana, abubuwan da suka karanta da wajen Imam Malik wannan ya rubuta ba haka shine kenan inda aka samu wannan ilimin kenan. Amma za ka zo ka ji karatu kamar laksha, ka tashi ka tafi ka ci abinci, gobe ka dawo, sai ka shekara 100 kana karatu. An karanta matsala, an ta fama, an ta fama, sai ga kuma mutum ya bugo, malam an tambaye ni matsala kaza, ya ce ba an karanta shi lokaci kaza ba, ba da kai aka yi ba, kana shakka ne akan abin da ya manta, ya manta. An fahimta? A buga me? Ai ba abin da za a buga ba ne wannan. Na ajiye ne madan kaina, akwai abubuwa ciki ba na son ma wani ya gani. To ya za a yi kuma baka? Akwai matsalolin da zaka ba kowa ya ɗau hoto sa, akwai matsalolin da in zaka ba wani sai ka cire su. Matsaloli ne da suka shafi sirri ko? To wannan ya ce malam ina son koyi ilimin hadisi, ya za a yi? Suka ce ba yadda za a yi kana da kiwiya kuma ka je koyi ilimin hadisi. Wannan ma ka duba za ga 1973, 74, wannan yani usamar kenan fi mustalah ahli al-athar. Gashi duk rubutu na ne haka. Tun kana koyon rubutu har ka zo ka iya. Ka gani ko ya faɗo za a koma da shi, na san inda yake. Shekara 45 suna tare da ni, ai na san inda yake ko. Kuma duk da littafai da karatu tana sai ka bukaci ka koma ka gani me ka faɗa a wancan lokacin. Da za ka ɗauki, da za ka zauna ka yi tunani abubuwan da aka karanta game da saki, kitabut talak, sai ka zama babban malami.
In fatawa ta zo sai ka ce mazhabi ga abin da mazhabi ce, amma mazhabi wannan kuma mazhabi Imam Malik kansa ya ce kaza, amma mazhabin kansu sun ƙari juna ilimi. Ba a cewa sun yi saɓani, sai a ce sun ƙari juna ilimi. Wane ya ce kaza, wane ya ce kaza, wane ya ce kaza. Saboda saɓani din kalma ce da ba a fai sun a faɗe ta ba, sai a ce malamai sun ƙari juna ilimi, wane ya ce kaza, wane ya ce kaza, don dukkan su maganganun su ilimi ne dangane da kai. Wanda yake sa'ansa shine yake ganin ai ba komai ba ne abin da ya faɗa ba, kai wajenka duk komai suka faɗa ilimi ne, sai dai wanne ne rinjaye. An fahimta? To za a shiga kitabun raza. Su yi nazari na me? Shekara 8 mai ina hidima labirarin wannan malamin Sheikh Ahmad Al-Ansari, duk Madina ba wanda ya kai ilimin hadisi da aqida. Duk sharkil Ausat kowa ke PhD ko master sai ya zo library, kuma ni ke rattaba, ni ke tsara library. In an zo ana neman wani littafi sai ce a jira shi, Ibnul Maktaba yake kira na, a jira sai na zo, ina zuwa sai ce ga inda yake. Shekara 8 na lizumce shi. In na tashi da la'asar na bar gida kenan, na ji duk manyan malamai za su zo wajen shi ana tattaunawa, ne ke zuba musu shayi. Duk abin da ake faɗa ina ji. Abin da sai ka shekara nawa kafin ka karatun kai ka wajen, gashi ya zo sun faɗa cikin ruwan sanyi ka samu, ba za ka je ka rubuta ba? Sai ka je ka rubuta. Yanzu ba mallaka ta bace ba yanzu? Su duka sun gama sun tafi. Ba ya zama mallaka ta ba? To da na yi kiwuya fa. Ba yadda za a yi kiwuya, ba samun ilimi fa da kiwuya, ba yin karatu da kiwuya. Shi ka zage damsi, me za su hana ka? To sun hana ka rubuta ilimi, me ya hana su? Ai ba su hana ka buga waya ba, su hana ka kallon talabijin ba. Son zuciya ne kawai. Son zuciya ne kawai. Wani malamin hadisi cikin manyan malaman salaf ya ce in ya je ya yi karatu ya dawo gida, ya san matarsa ba za ta fahimci abin da yake karanta ba sosai, amma sai kawo ya kira ta suna muzakara. Ina mana suna muzakara don ya zauna mishi cikin kwakwalwar shi sosai. Komai sai an tsara mishi, komai sai an bi ka'ida. In ba a bi ka'ida ba, mun zama muna tamanni kenan kawai abin da ba shi da amfani. Allah madaukakin sarki ya ce mana, wa man arada al-akhirata, shar'i nawa kenan? Wasa'a laha sa'yaha wa huwa mu'minun. To kaga ne ce man arada al-akhirata, she zauna bai tashi na fafatkan nema ba, zai samu. Wasa'a laha, sai tashi na fafatkan nema, sa'yaha, amma fafatkan da yake ba na abin da zai samu ba ne, ya je yana neman wani abu ne da ba zai samu ba, sai ya nema din, ya tashi yana kai kawo din, kuma kai kawon da yake yi kai kawo ne da za a samu wannan abin da ake nema. Wa huwa mu'minun fa ulaika kana sa'ihum wa kullan numiddu haula'i wa haula'i min ata'i rabbik wa ma kana ata'u rabbika mahzura. Komai yana da ka'idoji ne. In kana son ilimi sai ka tashi ka koyi ilimi. Ina me za ka karanta wajen ilimin, wajen wa za ka karanta, ya za a yi, duk waɗannan manya-manyan matsaloli ne. Sa'an nan kai kanka makiyaci ne kai, ko kuwa a'a kana ƙoƙari, kana ƙoƙari. Ba ce la tanalul ilma illa bi sittatin sa'umbika an majmu'iha zaka'un wa hirsun wa istibarun wa bulghatun wa irshadu Ustaz wa tul zamani. Ma mana zaka'un? Eh, zaka'un kaifin hankali, fahimta. Zaka'un wa hirsun, kana son karatu. Wastibarun, eh, bai ce wa sabrun ba, wastibarun. Al-istibar ashaddu aqwa min al-sabr. Sa'annan wa bulgatu, sa'annan wa irshadu ustazin wa tulil zamani. In ka je wajen malamin da bai san komai ba zai bata ma lokaci ne. An fahimta? In kana neman ilimi shikenan. Sa'an nan abin da malam mai ta'alim ya faɗa kenan, sai mu kuma muka faɗa arkanul ilm, ya ce in ka fara karatu ba za ka samu karatu ba sai da waɗannan abubuwa. To waɗanne abubuwa ke haɗuwa in karatun yayi? Malami, ɗalibi, manhaja, ba haka ba ne ba? Da inda za a yi karatu da abin da za a mana hanyar karantarwa.
Malami da ɗalibi da abin da za a karanta da inda za a zauna a yi karatu da kuma hanyar da za a bi ɗalibai su fahimta, su ne waɗannan guda biyar. To wanne ne fi muhimmanci? Malami shi fi muhimmanci saboda me? Eh? Saboda me? Wannan magana mun maimaita ta ana ya fi so a ƙirga, ya fi so shurin masaki. Malami shi ya fi muhimmanci saboda me? Saboda duk shauran abubuwan an samu kuskure waye zai gyara? To shi malamin an samu kuskure cikin shi waye zai gyara? Sai abin ya tafi kuskure. Shi yasa malami fi muhimmanci. Da malami da ɗalibi da abin da za a karanta ɗin, manhaja ɗin ke. Sa'an nan kuma da yadda za a yi method, yadda za a yi a fahimtar da mutane. Sa'an nan da inda za a zauna a yi karatu, shine a cikin Hausa makaranta kenan ko? Makaranta kuma tana iya zamowa ko ƙarƙashin bishiya ko ƙofar gida a soro ko ina na iya zamowa makaranta. Mutum na suka haddace Alkurani ƙarƙashin bishiya shine makaranta. To shi tsarin rayuwa na yanzu sai aka fi ba da ƙarfi a wajen makaranta ɗin. Za a gina a sa komai da komai, komai da komai. Malamin da zai karantar albashin shi baya isan shi, ba wanda zai kula da shi, ba wanda ya san kimarsa, ba wanda ya san darajarsa. To shi yasa kaga duk al'amari yadda komai ya rikice ya zo yanda yake tafiya. Balle sha'anin karatu yanzu, Allah kaɗai san abin da muke fuskanta fa. Kafin zuwa kwana 2 a gama da waɗannan manyan da ake ta bugawa da su fa, za a zo a haifar da ilimi zai karye fa. Makarantu da yawa rufewa ake. Makarantu da yawa rufewa ake. Da in ka ce ma yara za a kore su gobe ubansu ko ina zai samu kuɗi ya kawo. Yanzu ko ana jarrabawa ne aka ce in ba su biya su su ba an kore su, ya ce to zo zauna, abinci ta abinci ake ko ta karatu. Akwai wacce ta zo ‘'ya'yanta guda huɗu ba su kufi za a kore su, ta je ta yi ƙoƙari ta kawo na mutum uku, aka ce sauran mutum ɗaya. Ta ce kwa ga wallahi ‘'yan kunnina na cire na je kwanan asibiti na biya na sayar na zo na biya, da Allah ku yi haƙuri in ubansu ya aiko zan biya. Mutum nawa suke gudu su tafi. To ya aka yi? Mutum na aiki, yana da sana'a, yana koma, yana tashi, yana fama, amma ba hali yadda za a yi a samu abubuwan da za su tafi. Ina abubuwan suka shiga? Ina abubuwan suka shiga? Ina kuɗaɗe suka shiga? Ka gani ko? Rayuwa kuɗi sai an fito da shi, an aiwatar da shi, sai a yi amfani. Yaya za a yi a fito da shi, a aiwatar da shi? In kana fama da waɗanda suke sama ba su da yawa, aikin da suka yi da ka hana wannan abin da sunan war against indiscipline. Da ka zo yanzu kuma kaga abubuwan da ka tarar, she da bindiga, she EFCC. Yanzu da wanne ne ya fi haɗari, wane ya fi ɓarna? To in ba hankali aka saba, abin da kuma za a haifar daga baya wallahi ya fi wa'annan. Wannan masu sun samu kuɗi ne, sun samu dama ne, suka riƙe ofis. Su waye zai sata kuɗi miliyoyi da biliyoyi in ba wanda suke da dama ba? Talaka ina ya ga kuɗin ma balle ya sace. To su an san adadinsu, an san mene, amma sun yi ƙarfi. Ka kaddara cewa suna da ƙarfi kuma suna da yawa, kuma ka san cewa a Najeriya fa kake. A Najeriya kake. Ina mana a Najeriya kake? Wata da ta ɗebi kuɗin ta gudu, ta gudu ta je Ingila, ba gudu ta je Ingila ba? Yanzu Ingila na son su kama ta, ta ce a bar ta dawo Najeriya. Saboda me? Wannan abin da take mallaka an ta shigo Najeriya shi kenan oga, ta zama oga kwata-kwata kenan, ta fi ƙarfin a yi mata ko. Saboda me? In ka mallaki kuɗi da yawa a Najeriya shi kenan, ba wanda duk kwamitin da za a kafa kai ne chairman ɗinsu, ba haka ba ne ba? Kai za ka nuna musu abin da za su yi, su ma su nuna maka lamba a kan, ba haka ake yi ba? To waɗannan in aka ce sai an gama da su, e zamana ma ba ka da aikin komai sai su, wallahi shekaru 10 ba su yi sa gama da su ba. Aiki ne ja, ba a ce a bashi ba, ana yi, amma kuma a kirkiro wa'yansu EFCC daban guda uku ko huɗu waɗanda suke kula da rayuwar mutane talakawa. Kowane state federal government ta samu tabbas Cewa kowane gwamna ya biya albashi 25 ga wata. Kowane gwamna ya biya basussukan 'yan kwangila, ya ba kowa kuɗin shi. Kowane gwamna a tabbatar da ina kuɗin 'yan fensho ya shiga, a zo a biya kowa kuɗin shi. To shi ne za ga dukiya, kuɗi ya yaɗu. Ɗan fensho da ya karɓi kuɗin shi, ɗan kwangila da ya karɓi kuɗin shi, kowa da ya karɓi kuɗin shi, kasuwa zai shiga, wannan zai bibbiya ba su suka shi ma, wannan zai shiga kasuwa ya sai abinci, wannan ya sai matarsa zanin atamfa, wannan ya biya kuɗin makarantar 'ya'yansa. Kuɗi na yaɗuwa kenan, kuɗi na tafiya kenan, kuɗi na haraka kenan, yana motsi. 'Yan kasuwa kuma da sun ga kun samu kuɗi, kuna shiga kuna sau abinci, abincin zai kare, su ma sai su sheka su je su sau abincin su kawo. Rayuwa za ta koma yadda take ba tare da an ɗebo. To in kuma gwamnati tana so ta ɗebo kuɗi kuma ta ƙara ma 'yan kasuwa ƙarfi su yi ta kasuwanci, to sai abubuwa su yaɗu. Amma in ba haka ba, waɗannan da ake ja da su, wallahi ya zama na ba ka da wani aiki sai su, shekaru 10 ba su yi sa gama da su ba. Don sun fi shekara 25 suna wannan abin, tun da ka sauka 1985 suka fara. Ba haka ba ne ba? Ka zo ka tarar da jan aiki, babban aiki. To yanzu garin yaki da su an manta da komai. Yanzu ana garkuwa da mutane. In kana karance-karance ga wanda bai kamata a ce an yi garkuwa da shi ba ma, sai ga ji me an yi garkuwa da shi. Sai ga ji fyaɗe, sai ga mutum mai shekara 60 ya yi ma 'yar shekara 6 fyaɗe. Sai ga 'ya'yan shekara 16 sun kama mace mai shekara 70 su yi mata fyaɗe. Wani irin shakiyanci kenan? Fashi da makami, sata, har masallaci ake shiga, har makabarta ake shiga sata kuma yanzu da barna. To waɗannan abubuwa duk ana tara su kenan fa. Sa'an nan duk wanda ya buɗe makaranta private yanzu, in sabo ne rufewa ake yi, saboda ɗaliban gudu suke yi, ba kuɗin da za a biya malamai. Wallahi sai mun ci bashi muke biyan albashin malamai. Kowa ba shi da kuɗi. Ya za a yi rayuwa? Bayan da za a yi rayuwa, kafin a gama da waɗannan an tarbiyyantar da ɓarnan da tafi waɗancan fa. Waɗancan kuɗi kawai suka kakkama. In an kamo su suna da kuɗin, kuma ba wanda za a kamo a samu kuɗin da mahaukata ne. Kowa zai sa da wasu sunan nake, in ka yi sa ga sunan shi ɗaya ko biyu shine za ka kama. Sa'an nan kuma kana ce kasan da sai dai ka ce ana zargin shi ne, sai ran da kotu ta ce ya yi sata ne tukun ya zama ya yi sata. Ba wanda ya isa ya kama shi. Kowa aka kama ma ya fi so a kai shi kotu. Eh? Shi kenan. Kana ɗaukar lauya, kana kwanci, kana baccinka. Duk talaucin da ake jin nan su ba ruwansu, suna da dukiyarsu makil har yanzu kuma ana ɗeban kuɗi ana menene da menene. An fahimta? In ka je za ka yi gyara, sai ka bi hanyar gyaran sannan gyara ya zama gyara. Mun faɗa, mun sha faɗa a nan. Mutane da suka zo suka ji zafi, sarakuna na zalunci, sai suka ɗauki ko da kyakkyawan niyya ko da menene, suka ce bari a kwato talakawa hannuwa. Suka kwato talakawa hannun sarakuna. Me suka nuna musu? Ku ce mun ki, ba mu yadda ba. Duk ba saraki ba abin da ya zauna ka yi mashi tawaye ka ce kaki. To sai aka bar su da wannan kalmar munki, to ba kunki, munki, munki, me za ku gina? Duk rusawa ake, ba gini. Da kuka ɗaya karbo, da kuka kwato su hannun sarakuna masu zalunci su, sai kuka kai su ina? Suka kai su bariki wajen talakawan. Talakawan suka zo su suke da mulki, suka mallaki ko ina, har sarakunan suka suna ƙarƙashin su. Talakawa sun ji daɗi? Talakawa sun samu yadda suke so? Bukata ta biya saboda kuskure da aka yi a wancan lokacin. Yanzu ne ma talakawa ke barna, yanzu talakawa ke barna sosai, tunda suke riƙe da aka ce ana zaluntar talakawa, sai aka kwato su, to da talakawa sun tsira kenan. Tun da gashi yanzu mulki, chairman local government talaka ne dan talaka ne, gwamna talaka ne dan talaka ne, sanata, majalisa, ko ina talaka na iya shiga yanzu, don zaɓe ake da ko menene da menene. To da sai a ce talakawa sun ji daɗi, yanzu mulki ya da hannun talakawa. Ba haka ba ne ba? Talakawa suna jin daɗi? Eh? Yanzu ɓarnan ke ƙaruwa, to ina za a, ya za a gyara wannan kuma? Ashe inda kyakkyawan niyya ma ko babu kyakkyawan niyya, hanyar da aka bi na gyaran ba bi hanya mai kyau ba. Yasa in ba a bi hanya mai kyau ba, da sunan gyara sai a yi barna. An fahimta? Kitabun rada.
Littafin shayarwa akwai ƙa'ida cikin shari'ar musulunci. Mace, mata lokacin Larabawa, yanzu ne mace sai dai ta shayar da ɗanta ko kuwa kaza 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 kaza. A'a, da a lokacin Larabawa tun jahiliya har lokacin musulunci, Larabawa suna shayar da 'ya'yan mutane suna karɓan kuɗi. Ba haka ba ne ba? Kowane sati za a je kasuwanni, kowa ta ɗauke je ta samu 'ya'yan marayu ne ko menene ko menene. Wa'yansu ba marayu ba ne, amma ya fi son a ɗauki ɗansa a kai ƙauye, a cikin ƙauye a shayar da shi saboda ya samu ƙarfin hali, ya samu hazaka, ya samu fasaha ta larabci. Ba haka ake yi ba? To haka ake yi. Rana ɗaya aka tashi aka je kasuwa da su hali, in ka ji ana ce Halimatu Sa'adiyya, wannan suna tun daga zamanin manzon Allah har yanzu duk inda ka ji Halimatu Sa'adiyya, saboda wannan kissan da za mu karanta ne. Sunanta Halimatu Sa'adiyya, sunan talaka ce Halimatu Sa'adiyya, ba wata bace ba. Ita da kawayenta suka kama hanya za su kasuwa, kamar za su ladin makole ko za su menene da menene ko Garko ko Kacako ko menene, za a je cin kasuwa. Dukkan su suka kama hanya suka tafi. A lokacin ita a bar hawarta ma ba ta da kwari, saboda a nuna maka cewa Allah na hanawa don ya bayar, ya bayar kuma don ya hana. Banda Allah ba mai yin wannan. Da suka je kasuwa, kowace a cikinsu ta samu ga wannan ɗan uban shi kaza ne, gwamna ne, sarki ne, menene, majalisa ne, sanata ne, inda kuɗi yake duk kowa suka su samu. Sai Muhammadu Amin, yatimuwa Abi Talib, ba wanda zai ɗauki talak, aje mai za a samu. Sai da yamma lokacin komawa gida ya kai, sai ta ce to da koma gida ba komai, ai gara na ɗauki wannan maraya. Ai gara na ɗauki wannan marayar. Ashe alkhairi kenan ta samu na duniya da lahira. Sai ta ɗauke shi, tana ɗaukar shi ta ɗaura kan abar hawa suna tafiya. Fif fif tana wuce, suka ce a'a Halima ba ke ce da safe da za mu je abar hawan ki ma yaya aka yi ba? Ashe albarka ta ɗauka za ta kai gida. Da a ce dukkansu sun san abin da ke cikin wannan marayar, sai dai a yi dambe. Sai dai a yi dambe ba. Amma da ba a wanda bai san yanzu a kawo gwal na miliyan 1 a sa cikin taroson dabba a jefa bakin ƙofa, kowa zai bal ne da shi ya wuce. Amma ran da aka san me yake ciki fa, sai mai ƙarfi, sai mai ƙarfi. Shi yasa abin da baka san shi ba, shikenan ta ɗauke shi ta tafi. Ashe albarka kenan ta ɗauka ta tafi da shi. Shikenan komai albarka, komai yana tafiya, komai yana tafiya, komai yana tafiya. To Allah yana hanawa dan ya bayar, yana bayarwa dan ya hana. An fahimta? Mutane biyu ne a gida, wannan akwai wadata a gidansu, ya ce to dun da wannan muna da kuɗi kuma me zai karatu in yi? Ba ya an bashi ba, kaga an hana shi yin karatu. Wannan kuma gidansu ba kuɗi ba komai, talakawa ne, ya ce to in bai karatu ba me zai yi? Sai tashi je karatu, kaga an hana shi don a bashi don ya samu. An fahimta? To shi yasa Allah madaukakin sarki shi ya halicci wannan duniya har ana da kasa, in ba tsarin Allah aka bi ba, wallahi zama lafiya har ana da kasa duniyar nan ba zai taba yiwuwa ba. Kada mu taba tsammanin cewa wai talauci da ake ciki ko rashi ne fa. Gwargwadon abin da Allah ya halitta ya isa bukatun ɗan adam, kowa zai samu buƙatar shi har da ƙari. To menene yake kawo tashin hankali? A buri na, abin da nake buri da abin da kake buri, shi ne yake kawo rashin zaman lafiya. Da za a waye gari ni da kai ne kadai a duniyan nan, duk arzikin duniyan nan ni da kai ne kadai, sai mu yi tashin hankali, saboda sai ni na nemi na mallaki duka, kai ma sai ka nemi ka mallaki duka, sai mu yi yaki. Shi ne abin da yake kawo yaki. Amma ba zai taba yiwuwa Allah ya halicci halitta kuma ya bar su don yunwa ba. Da halittar da ya halitta, da abincinsu, da bukatunsu, duk kun fa yakunu ne. Allah sai ya yi wahala ne sai samu, duk ya samu duk abin da za a yi. Duk abin da ka sani, wallahi tallahi, duk yawan ɗan adam da aljanu da dabbobi da komai, bukatan kowa zai samu, ya isa bukatan kowa, kowa zai wadata. To me ke kawo rigima? A'a, abin da nake so, abin da nake so. Da a ce buƙata ta ce kawai in samu kaza, buƙata ta wadatar, buƙata ta ta biya. To amma akwai abubuwan da nake so sama da buƙatar.
Kai ma kana so, shi ma yana so, ita ma tana so. To ya za a yi? Sai mu yi ta tashin hankali, ana yake-yake, ana kere-kere. Duk kere-keren da ake tsoron talauci ne sa suke, kowa na son shi ya mallaka, shi ne yake kawo wannan tashin hankali. An fahimta? Eh. To shayarwa ɗin shine Halimatu Sa'adiyya da ta ɗauki manzon Allah, ta ɗauki Muhammadu ibn Abdullahi yatimu Abi Talib kenan, ta je da shi ƙauyensu. Sai tana ganin abubuwa na canzawa a cikin rayuwarta, a cikin gidan, ashe albarka ta ɗauko har zuwa ƙarshen kissan yadda ya zamo. Shine duk inda gaje gaje Halimatu Sa'adiyya, duk wa'annan da aka je aka neme shi, aka yi kasuwa, aka ci kasuwa da su, wa ya san sunansu? Wa yake tuna sunansu? To duk inda ka ja ce Halimatu Sa'adiyya, sababin shi ke ita ce wannan, saboda ta ɗauki maraya ta je ta shayar da shi, ya zo ya zama manzon Allah fiyayyen halitta. Amma duk da shi sai manzon Allah na girmama ta, yana girmama ta. Ai mun ka karanta an ji labari ko in ta zo manzon Allah ya rasa inda zai sa ta, kaza kaza kaza, yaya ƴan uwana da aka shayar da mu, yaya ubanmu, yaya kaza kaza kaza. Shine kuma khairul khalq ajma'ina sallallahu alaihi wasallam. To shine shayarwa, kitabur rada, littafin shayarwa. Ala haddathani Yahya an Malik an Abdullah bin Abi Bakr an Amrata binti Abdurrahman anna Aisha umm almu'minina akhbaratha anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kana indaha. Nana Aisha ta ba da labari tace wata rana manzon Allah na wajenta, wa annaha sami'at sauta rajulin yasta'dhinu fi baiti Hafsa, sai ta ji wani mutum na neman izini yana sallama zai shiga gidan Nana Hafsa. Qalat Aisha, Nana Aisha tace fa qultu, sai nace ya Rasulullah, ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, hadha rajulun yasta'dhinu fi baitik, ga wani yana sallama gidanka, zai shiga gidanka. Fa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce urahu fulanan, ina zato wane ne, li'ammi li Hafsa min radha'a, ina tsammanin wane ne wanda yake baffan Hafsa ne wajen shayarwa. Ina mana baffan Hafsa ne wajen shayarwa? Uban mijin matan da ta shayar da Hafsa kaninsa ne ko wansa, shine ya zama baffanta kenan ko. Faqalat Aisha, daga nan kuma sai Aisha ta kada baki ta ce ya Rasulullah, ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, law kana fulanun hayyan li'ammiha min ar-rida'a, da wani yana nan a raye shi ma wani baffanta ita ma a cikin shayarwa, dakhala alayya, sai ya shigo min. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ce na'am, eh sai ya shigo miki. Inna ar-rada'ata tuharrimu ma tuharrimu al-wulada, abin da haifuwa zai haramta haka shayarwa, ma'ana da nasaba da shayarwa duk wajen taharimi duk ɗaya ne. An fahimta? قال وحدثني عن مالك عن هشام بن عروة عن أبيه عن عائشة أم المؤمنين أنها قالت تتي جاء عمي من الرضاعة يستأذن علي، تتي ونبفانا أتكن شايروا يا زوينا نيمان إذني يشغو مني، فأبيت أن آذن له حتى علي حتى أسأل رسول الله صلى الله عليه وسلم عن ذلك، sai na hana na bashi izini ya shigo har sai na tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Qalat, tace faja'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo. Fasa'altuhu an zalik, sai na tambaye shi ga wani baffa na cikin shayarwa ya zo yana so ya shigo mini. Fa qala innahu ammuki fa adhani lahu, ya ce ai baffanki ne, ki bashi izini ya shigo. Qalat, sai tace fa qultu ya Rasulullah, sai na ce ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, inna ma arda'atni almar'atu wa lam yurdi'ni ar-rajul, tace ai mace ce ta shayar da ni ba mijin ba, matar da ta shayar da ni ai ba miji. An fahimta? Fa qala, sai manzon Allah ce innahu ammuki falyalij alayki, tabbas baffanki ne, tunda matan wassa ko kaninsa ta shayar da ke, shi mijin matan ya zama ubanki, wannan kaninsa kowansa ya zama baffanki. Innahu bitta'kid, alaysa kadhalik? Ammuki falyalij alayki, ya shigo miki babu komai. Wa qalat Aisha Nana Aisha tace wa zalika ba'da ma duriba alaina alhijab, tace bayan saukar da ayan hijabi kenan wannan matsalolin suka faru. Wa qalat Aisha, sai Nana Aisha tace yahrumu min ar-rada'ati ma yahrumu min al-wilada, yuharrimu min ar-rada'a ma yuharrimu min al-wilada, yahrumu min ar-rada'a ma yahrumu min al-wilada. Ma'ana shayarwa da dangantaka na jini duk ɗaya ne wajen haramcin aure. قال وحدثني عن مالك عن ابن شهاب عن عروة بن الزبير عن عائشة أم المؤمنين أنها أخبرته أن أفلح أخا أبي القعيس، ونمت سننش أفلح لم أبو قعيس، جاء يستأذن عليها، يازو ينا نيمان إذن ينا سلم زي شغو، وهو أمها من الرضاعة، shi kuma baffanta ne wajen shayarwa. In aka ce baffanta wajen shayarwa shine matan da ta shayar da ita din, mijinta wan wannan ne ko kaninsa, ba baffa kenan ba. Ba da an unzila al-hijab, bayan an saukar da ayatul hijab, qalat tace fa abaitu an azana lahu alayya, ni kuma sai na hana da bashi izini ya shigo min. Falamma jaa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama akhbartuhu billazi sana'atu, da manzon Allah ya zo sai na bashi labari da yadda na yi, ga baffa na cikin shayarwa ya zo yana yi min sallama na kina bari ya shigo. Fa amarani an azana lahu alayya, sai manzon Allah amarani an azana lahu alayya, ce in ya shigo, in ya zo ya sallama ki bari ya shigo, baffan ki ne, uban ki kenan. Qala wa hadathani an Malik an Thawr bin Zaid ad-Dili an Abdullah bin Abbas annahu kana yaqulu, Abdullah dan Abbas yake cewa ma kana fil haulaini wa in kana massatan wahidatan fa huwa yuharrimu. To daga nan kuma an shiga ijtihadiyat kenan. Yace tun daga ran da aka haifi ɗa har zuwa ya cika shekara guda 2, ko so ɗaya tsotsi nonon mace sha ta haramta gare shi kenan. An faɗi ko Ibn Abbas ijtihadin shi kenan, ce ko so ɗaya ne, wannan ijtihadi ne ba nassi ba ne ko. Qala wa haddathani an Malik an Ibn Shihab an Amr ibn Asharid anna Abdullah ibn Abbas su'ila an rajulin kanat lahum ra'atani. An tambayi Abdullah dan Abbas cewa mutum yake da mata biyu, fa arda'at ihdahuma gulaman, sai ɗayansu ta shayar da wani yaro, wa arda'at al-ukhra jariyatan, ɗaya matan kuma ta shayar da yarinya. Fa qila lahu hal yatazawwaju al-gulamu al-jariya, sai aka ce wannan yaron zai iya auren wannan yarinya? Fa qala la, zai ce a'a, al-liqahu wahidun. Ma ma'ana al-liqahu wahidun? Da ruwa ɗaya aka shayar da su. Wannan mata guda biyu mijinsu guda ɗaya ne ai, shi da ruwan shi aka shayar da wancan, da ruwan shi aka shayar da wancan, sun zama mai kenan? Sun zama ƴan uwa, ba aure tsakanin su. An fahimta? قال وحدثني عن مالك عن نافع أن عبد الله بن عمر كان يقول، يتي عبد الله بن عمر شيخ مذهب لا رضاعة إلا لمن أرضع في الصغر، أرضع في الصغر، ولا رضاعة لكبير. Yace babu shayarwa da ke haramtawa sai wanda aka shayar da shi lokacin da yake ƙarami, amma har mutum ya riga ya girma ya fi shekara 2, in ya sha nonon ma ba zai haramta mishi ba. An fahimta? Qala wa haddathani an Malik an Nafi'in anna Salim ibn Abdullah Ibn Umar akhbarahu, ya ce Salim dan Abdullah dan Umar ya bashi labari anna Aisha ta Ummul mu'minina arsalat bihi wa huwa yardau ila ukhtiha Ummi Kulthum. Yace Nana Aisha in tana son yaro ya shigo mata sai ta ce ka je wajen ƙanwata, ke ƙanwata koyata ƙanwata ki shayar da shi, shi ne na zamo mai din shi kenan. Sai ya yar uwarsa ko to me sunan shi da Hausa? Khala larabci ne ba Hausa ba ne. To ka gani, khala, umma, inna, ya kumbo, ya dikko, ya gorgor, ya findo, ya fendo, ya kamme ya tun muna Buhari muke ta fama da wannan kalmomin, filatanci ne. Umma Kulthum binti Abi Bakr as-Siddiq, sai Nana Aisha ta ga yaro tana son in ya girma yazo yana shigo mata, sai ce kai ke Ummu Kulsum yar Sayyidina Abubakar kanwarta ce, ki shayar da shi.
In ya girma na zama menene shi kenan, yar uwarsa ta shayarwa kenan, zai iya shigowa. Faqalat ardihi ashara ra'ati, ya ce ki bashi nono ya sha su 10, ya sha ya koshi, an jima ya sha ya koshi, gobe har su 10, hatta ya dukula alayya, har ya zamo zai iya shigo mini in ya girma. Qala Salimun, Salim ya ce fa arda'atni Ummu Kulthum thalatha rada'ati, ya ce sai Ummu Kulsum yar Abu Sayyidina Abubakar kawwanna na Aisha sai ta shayar da ni so uku. Thumma maridat, sa'an nan sai ta kamu da rashin lafiya. Wa fi riwayatin thumma maridtu, sai na kamu da rashin lafiya. Wannan thumma maridat, sai ta kamu da rashin lafiya. Falam turdi'ini ghayra thalathi rada'ati, bata shayar da ni ba sai su uku kadai, bai kai su biyar ba balle su 10. Falam akun adkhulu ala Aisha min ajli anna Umm Kulthum lam tutimma li ashra ra'ati. Daga baya ba da iko shiga wajen Nana Aisha saboda shayarwan bai cika 10 ba. Akan wannan mazhabin sai shayarwa ya cika nawa? Gashi su uku bai yi ba. Ko? Qala wa hadathani an Malik an Nafi'in anna Safiyata bint Abi Ubayd akhbaratuhu anna Hafsata umm al-mu'minin arsalat bi Asim bin Abdullah bin Sa'd ila ukhtiha. Nana Hafsa ta aika wannan yaro zuwa kanwata Fatima binti Umar bin al-Khattab. Sayyidina Umar yana da ya sunanta Fatima. Yace kai ka je wajen kanwata ke zan turo shi zo ki ba ki shayar da shi don na haramta gare shi. Turdi'u ashara da'atin liyadkhula alaiha, a bashi ya sha su 10 saboda ya zamo ta haramta gare shi. Wa huwa saghirun yarda fa fa'alat fa kana yadkhulu alaiha. Da ta je wannan ya cika na sayyidina na wajen Nana Aisha ne bai cika ba, wannan sai ta shayar da shi su 10, to sai zama muharraminta kenan yana iya shigowa mata. Ana tafiya ko ana fahimta ko? Qala wa haddathani an Malik an Abdurrahman ibn al-Qasim an abihi annahu akhbarahu anna Aisha zawj an-nabiy sallallahu alaihi wasallam kana yadkhulu alaiha man arda'atu akhwatuha wa banatu akhiha. Duk ɗan da ‘'yan uwanta suka shayar da shi ko ‘'ya'yan kaninta ko wanta suka shayar da shi za su shiga mata. Wala yadkhulu alaiha man arda'ahu nisa'u ikhwatiha, amma man arda'ahu nisa'u ikhwatiha, matan ƴan kannenta ko in suka shayar da su ba za su shiga mata ba. Saboda me? Saboda Nana Aisha tana ganin ai li adami itibari ha bi labanil fahali. Wai wannan mas'alar Nana Aisha ba ta yi amfani da cewa mana nonon da ya sha a cikin nono matan ɗin ina aka samu nonon, mijin da ya sadu da ita, maniyin da ya shiga masa shine ya haifar da wannan nono. To aka ce ba ta yi amfani da wannan ba, labanul fahali ke. An fahimta? قال وحدثني عن مالك عن إبراهيم ابن عقبة أنه سأل سعيد بن المسيب عن الرضاعة، أن تنبي سعيد بن المسيب دنغني للشاعر، فقال سعيد، شيء سعيد بن المسيب وأن مسألة اجتهاديات سيج كل ما كان في الحولين وإن كانت فترة واحدة. Yace duk shayar wanda aka yi cikin shekaru guda biyu daga ran da aka haifi ɗan kafin ya cika shekara 2, ko da so ɗaya aka ba shi ya sha, haramci ya shiga. Fa huwa yuharrimu. Wa ma kana ba'da al-hawlaini fa inna ma huwa ta'amun ya'kuluhu. Yace duk abin da ya ba sama da shekara 2, duk nonon da ya sha wajen matar abinci ne ya ci, ba ya sha nono da zai haramta mishi ba ne ba. A jala a fahimci wannan matsalar, akwai matsaloli da za su zo gaba. An fahimta akan wannan matsalar shayarwa wajen Sa'id ibn Musayyib sai cikin shekaru guda 2 din. Rada'ul kabir la yuharrim, in babba ya sha nonon mace ba za ta haramta gare shi ba. An fahimta? Qala Ibrahim ibn Uqba thumma sa'altu Urwata ibn Zubair, sa'annan sai na tambayi Urwatu dan Zubair, fa qala mithla ma qala Sa'id ibn Musayyib, sai faɗi irin abin da Sa'id ibn Musayyib ya faɗa. Qala wa haddathani an Malik an Yahya bin Sa'id annahu qala sami'tu Sa'id ibn al-Musayyib يقول لا رضاعة إلا ما كان في المهد وإلا ما أنبت اللحم والدم. Yace babu reno shayar wanda ke haramtawa sai lokacin da yaro yake kankani cikin ana ɗauke da shi cikin abin nan.
Sa'an nan kuma sai shayar wanda ya tsirar da nama ko jini. Ma'ana yanzu mutum ya girma don ya sha nonon, ai ba abin da zai mai shaida ya ci abinci ne kawai. Ya ce wannan baya haramtawa. An fahimta? Qala wa haddathani an Malik an Ibn Shihab annahu kana yaqulu ar-rada'atu qaliluha wa kathiruha tuharrimu war-rada'atu min qibali ar-rijali tuharrimu. An fahimta? Yace qaliluha wa kathiruha, shi ba a ɗauki ɗaya ko 10 ko menene ba, komin yawansa komin kankantarsa, inda an sha to ce nan bai bayyana yaushe ba, ko bai bayyana a cikin shekaru 2 ko bayan an girma ba, bai bayyana wannan ba ko shi da ya ce adadin abin da za a fa'idantu a cikin wannan shine adadin shayarwa, ko kaɗan ne mana a wajen shi, ko so ɗaya ko so biyu ko so uku aka sha zai haramta, ko so nawa ne zai haramta, akan wannan maganar kenan ko. Qala Yahya wa sami'tu Malikan yaqulu, ya ce na ji Imamu Malik yana fadar cewa ar-radatu qaliluha wa kasiruha idza kana fil hawlaini tuharrimu. Yace Imam Malik ya ce in ba kowace magana Imam Malik ya fada a cikin wannan wuri ya zama shine qaulan wahidan ba, akan samu riwayatain ko salas, akan samu cene nace a wajen almajiran Imam Malik. Yace Imam Malik ya ce qaliluha wa kasiruha idza kana fil hawlaini tuharrimu, mai yawa ko kaɗan in dai cikin shekaru 2 ne yana haramtawa. Fa amma ma kana ba'da al-hawlaini, amma bayan ɗaya ya cika shekara 2 ya kama hanya na uku, fa inna qalilahu wa kathirahu la yuharrimu shay'a, da yawa ya sha ko kaɗan baya haramta, ba za ta zama muharramansa ba. Wa inna ma huwa bi manzilati at-ta'am, ya ce ai abinci ne ya ci. An fahimta? Babu ma ja'a fi rada'ati ba'da al-kibari, babin da ya zo na bayanin shayarwa bayan mutum ya girma, inda duk matsalolin rigingimin suke tashi kenan. Bayan mutum ya girma in ya sha nonon mace, to yaya ma ake ba da nonon na tukunna? Aka ce ai wani ana so ya shiga ya girma, duk da hususiya ko ba hususiya ba, aka ce je yake shayar da shi, sai zo ya kama nonon ta yana tsotsa. Ya ake yi? Aka ce matsa nonon take a cikin mazubi ta bashi ya sha, in ya sha shi kenan. Amma kato ya zo ya kama nonon mace yana tsotsawa? Eh? A tasa a cikin mazubi a bashi ya sha, gobe zuwa tasa a cikin mazubi a bashi ya sha, jibi zuwa tasa a cikin mazubi a bashi ya sha. قال حدثني يحيى عن مالك عن ابن شهاب أنه سئل عن رضاعة الكبير. أن تنبي ابن شهاب الزهري شيخ مالك me kake fada game da hukuncin shayar da babba? فقال سيتي أخبرني عروة ابن الزبير أن أبا حذيفة ابن عتبة بن ربيعة وأن باوان الله وكان من أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم وكان شهيد بدرا، yana cikin sahabbai kuma wanda suka shiga yana cikin badariyin. Wa kana tabanna Saliman allazi yuqalu lahu Salim maula Abi Huzaifa, kama tabanna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam Zaid ibn Thabit, Zaid ibn Haritha, wa ankaha Abu Huzaifa Saliman wa huwa yara anna ibnuhu yayi tabanni, sai ya ɗauki ‘yar kanwansa ko ‘yar wani danginsa sai ya auren masa. An kahahu binta akhihi Fatimata binta al-Walid ibn Utba ibn Rabi'a, wa hiya yawma idhin min al-muhajirat al-awwal, wa hiya min afdali ayama Quraish. Yace ta yi yaki, tana cikin manya-manyan waɗanda suka yi hijira, kuma tana cikin fiyayyun zawarawa Qurayshawa. Falamma anzala Allah ta'ala fi kitabihi fi Zaid ibn Haritha, da Allah ya saukar da aya dangane da Zaid ibn Haritha ya ce ud'uhum li'abaihim huwa aqsatu inda Allah, ku kira su da sunan nakin iyayensu shine yafi adalci a wajen Allah. Yanzu an soke tabanni kenan. Fa in lam ta'lamu aba'ahum fa ikhwanukum fid dini wa mawalikum, ba ku san iyayenku ba to ƴan uwanku ne a cikin addini kuma masoyanku. Rudda kullu wahidin min ulaika ila abihi, to an soke tabanni kenan, kowa sai aka mai da shi wajen uban shi wanda ya haife shi. Fa in lam yulam abuhu rudda ila maulahu, In ba a san wane ne mahaifinsa ba, sai a mai da shi wajen wanda ke da walicinsa, jibintin al'amarinsa. Faja'at Sahalatu bintu Suhailin wa hiya imra'atu Abi Huzaifa. Shi Sahalatu yar Huzaif, yar Suhail, matan Abu Huzaifa, sai ta zo, wa hiya min Bani Amir ibn Lu'ay, ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Sai ta zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fa qalat, sai ta ce: ya Rasulullah, ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kunna nara Saliman waladan, da muna ganin Salim ɗa ne, wa kana yadkhulu alayya wa ana fudlun aw fudlun, yana shigo mini ba dan kwali kaina, ba na ba cikakken hijabi jikina. Wa laysa lana illa baitun wahidun, ba mu da kuma gida wuri sai gida waje ɗaya, gida guda ɗaya muke da shi. Fama za ta rafi sha'anihi, me kake gani ya manzon Allah cikin sha'aninsa? Fa qala laha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama fi ma balagana, ya ce sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mata: ardihi khamsa rada'atin fa yahrumu bi labaniha, ki bashi nono so biyar ya sha, sai ya zama muharraminki, saboda ya sha nononki kenan. Wa kanat tarahu ibnan min ar-rada'a, to sai ta ɗauke shi ɗa ne na shayarwa, ki je ki shayar da shi so biyar. Wannan ya riga ya girma, yasa aka ce shayarwa bayan mutum ya girma. Akan wannan yana in mutum ya girma ko ya girma ya sha nono yana da tasiri kenan. Za a ji yadda aka tabuga gidan manzon Allah, matan manzon Allah. An fahimta? Akan wannan nassin, akan wannan bawan Allah, in ta shayar da shi so biyar, manzon Allah ne ya faɗa, ya haramta gare ta, ta haramta gare shi kenan. Ta zama uwarsa kenan a cikin ceto, ya zama a cikin reno, ya zama ɗanta a cikin shayarwa. An fahimta? Wannan nassi ne ba wanda ke shakka. To ina mana nassiyan wannan? Nassun ne amun au khas? To shine inda aka samu ƙari, matan manzon Allah su ƙari juna ilimi. An fahimta? Fa akhadhat bidhalika Aisha Ummul mu'minina fi man kanat tuhibbu an yadkhula alaiha min ar-rijali. Wannan kissar da ta faru, Nana Aisha sai ta ɗauki ilimi a ciki, ta ce to duk wanda ko ya girma in ina son ya shigo mini, sai na bar kanne na mata su shayar da shi. Fa kanat ta'muru ukhtaha Umma Kulthum bint Abi Bakr as-Siddiq wa banat akhiha an yurdi'na man ahabbat an yadkhula alaiha min ar-rijali. Sai duk wanda take wannan ya girma kuma akwai larura buƙatar da ke sa lore ana haɗuwa, to in tana so ya ta shigo mata, ya samu izinin shigo mata, sai ta ce ma kanwanta ke ki shayar da shi so biyar, in ya sha so biyar mun zama iyayensa kenan. To Nana Aisha ilimin mazhabinta kenan. Aka ce wa aba sa'iru azwajin nabi sallallahu alaihi wasallam an yadkhula alaihinna bitilka rada'a ahadun minan nas. Sauran matan manzo Allah suka ce mu ba za mu taba yadda wani ya zo ya shigo mana da irin wannan shayarwa ba. To me za ku ce? Gashi manzo Allah ne suka ce khususiyya ce. Nana Aisha fa ta ce ita hukumun amun. An fahimta? Har gidan manzo Allah, matan manzo Allah sun ƙari juna ilimi. Nana Aisha ita kadai ta ɗauki wannan zahirin nassin. Sauran suka ce a'a, ba za mu yi taba yadda ba. To me za ku ce ba wannan? Suka ce wannan khususiyya ce, an ba da rangwame aka yi ma wannan. Wa qulna la wallahi ma nara allazi amara bi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam Sahalata bint Suhail illa rukhsatan min Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fi rada'ati Salim wahdahu. Ai kun ji nassin magana ko? Ya ce a wallahi ba za mu yadda ba, mu abin da muke gani wannan abin da manzo Allah ya ce ya yi sassauci ne a cikin wannan kisan kadai, hukuncin baya tashi ya shiga, ko hukuncin ba shi da alaka da wani. La wallahi la yadkhulu alaina bi hadhihi rada'ati ahadun. Suka ce wallahi babu wani wanda zai zo ya shigo mana da irin wannan shayarwa. Fa ala hadha kana azwajun nabi sallallahu alaihi wasallama fi rada'ati al-kabir. Yace matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yadda suka yi kenan a cikin shayarwa, a shayar da babba. Nana Aisha kadai ita ce ta tafi akan haka, sauran matan suka ce a a, ba za su yadda ba. An fahimta? Lokaci yayi? 1 2. Sura hadisi biyu. Qala wa haddathani an Malik an Abdullah ibn Dinar annahu qala, ya ce jaa rajulun ila Abdullah ibn Umar wa ana ma'ahu inda dar al-qada. Wani ya zo wajen Abdullah dan Umar, ya ce ina tare da shi wajen darul qada.
Yas'aluhu an rada'atil kabir, yana tambaya Abdullahi dan Umar hukuncin shayar da babba mutum bayan ya girma. Fa qala Abdullahi Ibn Umar, shi Abdullahi dan Umar ya ce ja'a rajulun ila Umar Ibn al-Khattab, ya ce wani mutum ya zo wajen Sayyidina Umar radiyallahu anhu, fa qala ya ce inni kanat li walidatun wa kuntu ata'uha, ya ce ina da baiwa ina saduwa da ita. Fa amadat imra'ati ilaiha fa arda'atha, matata dan kisisi na shi ta maza maza ta je ta shayar da ita. Ta zama mai kenan, ta zama yata. Suna da fitina su kwarakwarai din, in aka karanta suna tada hankalin mata aure fa. Fitina ce, rayuwa ce. Ko matanka ga wannan kyakkyawa ce, ta iya komai, ta yi komai. Allah sai jarrabe ta wata rana ba sha'awanka ga duk yadda ta yi baka sha'awanta, Allah ya cire sha'awa. Duk dabaran da za ta yi ba zai yiwu ba. To matan watakila ta ga cewa wannan kwarkwarar bai tana da kowane lokaci ana abin nan buƙatar ta kenan, sai ta yi maza ta bata nonon ta ta sha. Wa kuntu atawha fa amarat imrati ilayha fa arda'atha fa dakhaltu alaiha fa qalat dunak, da na shigo sai ta ce a kai ba ka ba ta yau na shayar da ita. Faqad wallahi arda'atuha, kai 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 rabu da ita, na shayar da ita, ta zamo yarka yau. Faqala Umar awji'ha wa atijari taka fa inna maradatu rada'atu sagir. Kaga mazhabin Sayyidina Umar ya ce awji'ha, ka gware ta, ka bata haushi, ka kai jifa da magana ta, ka je ka ɗauko baiwanka, ka je kana shayaninka da ita. Saboda ai shayarwa sai in an shayar da mutum yana ƙarami. Qala wa hadathani an Malik an Yahya bin Sa'id anna rajulan sa'ala Aba Musa al-Ash'ari fa qala, wani ya tambayi Abu Musa al-Ash'ari fa qala sai ce inni masastu, yuqalu masastu aw masistu an mir'ati min thadiha labanan fa dhahaba fi batni. Yace na tsosa nonon matata sai nono ruwa ya shiga, sai madarar ta shiga har na cikin ciki na. Ma'ana garin tsosa nono sai ruwa ya shiga bakin shi, ya kasa ƙarfin hali yanzu shi ya haɗi. Sa'an nan sai zo yana tambaya. Fa qala Abu Musa al-Ash'ari, sai Abu Musa ya ce la araha illa qad harumat alayka. A ta haramta, ka sha nonon ta ka haɗiye, a ba ka ba ta yau in zafi ko. Fa qala Abdullah ibn Mas'ud, shi Abdullah dan Mas'ud ya ce unzur ma za tufti bihi rajula, kai hankali ka san abin da kake faɗa fa, ka san abin da kake faɗa fa. Wa qala Abu Musa fa ma za taqulu anta, ya ce to kai mecece fatawarka in mutum ya tsosa nonon matarsa ya haɗe, mecece fatawarka? Fa qala Abdullah ibn Mas'ud la rada'ata illa ma kana fil hawlaini, ai babu shayar wanda ke da tasiri sai wanda ya zama cikin shekaru 2. Fa qala Abu Musa, sai Abu Musa ya janye fatawarsa ya ce la tas'aluni an shay'in ma kana hadha al-habru bayna azhurikum, kada ku koma tambaya ta wani abu matukan wannan yana tare yana nan. An fahimta? To me aka fahimci game da wannan tambayar? Yanzu mas'alan mutum ya tsosa nonon matarsa, da ruwa ya zo sai kasa haƙuri sai ya shanye. Maganan da suke shine shan da yayi ya haramta, ya sa ta haramta gare shi ko bata haramta ba, amma sai mishi bai halatta mutum ya tsotsi nonon matarsa ba, sun yi magana akai. Allahumma hadina fi man hadait, wa afina fi man afait, wa tawallana fi man tawallait, wa barik lana fi ma a'tait, wa qina wasrif anna sharra ma qadait, fa innaka taqdi wa la yuqda alayk, innahu la yadhillu man walayta wa la yu'izzu man adait, تباركت ربنا وتعاليت, وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون, وسلام على المرسلين, والحمد لله رب العالمين, والسلام عليكم. Gobe dangane da wannan matsalar gobe sai